Ambata. To sannan kuma shi yahi kusa da jinanin mata, shi yahi takura daga ƙoƙarin kakkare jikin shi kawai wata mace ta ga wani abu na yanayin jikinka.
Na'am.
Inda irin kayan suturar da ke da kwai isasshe yanzu babu su. Wani zanen shi kenan aka hizge shi kawai shi kenan sulba za ka ba da. Sai da taka tsantsan. To shi yasa aka ce shi wannan sabon shi ne mahi shari. Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha, shi kuma mahi alkhairin sahun mata sahu na ƙarshe.
Na'am.
Shi kuma wanda ke can ƙarshe na baya, shi kuma ya fi samun natsuwa, saboda shi kuma shi ya nesa daga jinanun maza. Kina can ba ruwanki, mata wasu sun shiga tsakanin ku, ke can ke hankalin ki kwance, ba ki ganin komi, ko wani zani ya kubce mai ba abin da za ki gani. Kenan ke kina nesa, kuma ba ki jin jinanun maza, sai ke kin yi natsuwa, kin yi kwanciyar hankali. Aka ce to su wanda ke gehe can suke baya, su kuma shine mahi alkhairi. Wa sharruha awwaluha, mahi sharri shine na sahun mata na farko wanda ke kusan jinanun maza.
Na'am.
Gashi. Yawa, shi ma wannan ɗin duka yana cikin Sahih Muslim kan hadisi na 440 daidai. To sai salisa ko?
ثالثا تسوية الصفوف والتراص فيها وسد الفرج وإتمام الصف الأول فالأول. يستحب للإمام أن يأمر بتسوية الصفوف وسد الفرج قبل الدخول في الصلاة، لفعله صلى الله عليه وسلم ذلك، ولقوله: سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. وعن أنس رضي الله عنه قال: أقيمت الصلاة فأقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه فقال: أقيموا صفوفكم وتراصوا فإني أراكم من وراء ظهري. وقال أنس رضي الله عنه: كان أحدنا يلزق منكبه بمنكب صاحبه وقدمه بقدمه. ويستحب إتمام الصف الأول فالذي يليه، فإذا كان نقص فليكن في آخر الصفوف، لقوله صلى الله عليه وسلم: ألا تصفون كما تصف الملائكة عند ربها؟ فقلنا: يا رسول الله، وكيف تصف الملائكة عند ربها؟ قال: يتمون الصف الأول ويتراصون في الصف.
To idan ai guda ne wani.
رابعا صلاة المنفرد خلف الصف. لا تصح صلاة الرجل وحده منفردا خلف الصف، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمنفرد خلف الصف. ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يصلي وحده خلف الصف فأمره أن يعيد الصلاة.
طيب. Malam ya ce salisan, na uku daga cikin ahkamul mutafarriqa fi salatul jama'a ko fil imama, hukunce-hukunce wanda suke daban-daban a cikin sallar jami'i ko kuma a cikin sha'anin limanci. Taswiyatu sufuf, akwai daidaita sahu, wanda shi ba mas'ala aka mai tashi mai zaman kanshi ba, an kawo shi cikin wannan ya daidaita sahu. Wattarasu fiha, da kuma haɗa jiki a cikinta, samu haɗa jiki, duka wannan abu ne wanda ake so a cikin sallah. Wasaddul faraj, da kuma toshe kafa, da inda wata ƙofa take hanya tsakanin mutum da mutum, to ya zamo a toshe, sai ya zamo an yi bambarakwai an buɗe, wanda wani zai riƙa a ce akwai wani sarari kenan, an sakan mace ɗan hanya, Iblis wanda yake shiga. Ya zo a hadisi, manzo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ganin shedan yana shiga tsakankanin sahu, tsakankanin mutane kamar ɗan tinkiya, sai ya kutsa nan, ya kutsa nan, ya kutsa, yana shagaltar da mutane, yana sa musu tunani. Amma aka game aka haɗe, to sai a toshe wannan kafai, ba inda zai samu kurɗawa a ciki. Shine wa itimamu saffil awwal fal awwal, da cika sahu na farko sannan na bi mashi, kenan na farko sannan na farko, ana nan wani sahu na farko sannan mai bi mashi. In an cika wannan sai ya cika, ba a kirkirar wani wani bai cika ba, sai in sahu ya cika sannan sai a yi.
Haka ka'ida take.
Na'am.
Akwai buƙata na farko daidaita sahu, a ce ya daidaita. In aka daidaita sahu, akwai buƙata haɗa jiki, dan tana iya sahun ya miƙe amma jiki bai haɗu ba.
Na'am.
Na farko ana da buƙatar miƙewar sahu, taswiyatu sufu. Ana da buƙatar haɗa jiki. Sannan ana da buƙatar ka a ƙirƙiri sahu na biyu sai na farko ya cika. Wa itimamu safil awwal fal awwal. Yustahabbu lil Imam, an so ga liman, an yamura bi taswiyati sufuf, yayi umarni da daidaita sahu, ya ce a daidaita sahu, sawu sufufakum. Wa saddul faraj, yayi umarni.